Shine farkon darasinmu. Kafin darasinmu, babu laifi mu ɗan gabatar da waɗansu bayanai kamar haka, wanda ya shafi musamman kira da wato babbar murya ga waɗanda abin ya shafa ko waɗanda suke da alhaki ko nauyin haka dangane da abubuwan da suke gudana cikin faɗin wannan ƙasa tamu, wanda muke gani na wani baƙin mulki na zalunci, wanda ba za ka sifanta shi da mulkin mallaka irin na Turawa ba, ba kuma za ka sifanta shi da mulkin soja ba, don an yi masa wani jirwaye da kamar wanka, an ce mulkin demokuraɗiyya ne, kowa zai iya fitowa ya tsaya takara, ya nemi kujerar da yake so, kuma jama'a su zaɓe shi su ba shi ƙuri'a a kan wannan kujera, kuma sannan jama'a suna da ta cewa cikin abin da yake gudana cikin harkokin mulki ko kuma kowace kujera, kowane shugabanci. Sai ya zamanto irin mulkin da yake gudana a yanzu, ko da yake Bahaushe yana cewa dama kowa ya sai rariya ya san za ta yi me, za ta tankaɗe tsaki, ya san za ta zubar da ruwa. Don haka bai zama abin mamaki ba, har yau ba a yi wani abu da ƙila ake zaton ba za a yi ba, amma abubuwan na zalunci kullum ana wayar gari suna faruwa ga al'umma ta ƙasa baki ɗaya, ko ga ɗaiɗaikun waɗansu mutane ko ga waɗansu jama'a, musamman idan muka yi duba muka yi tsokaci da irin abin da ya faru a 'yan kwanaki 2 ko 3 da suka shige, na wanda kowa, duk wani mai tausayi, ba maganar musulunci ko addini ko arewa ko kudu ko wani abu, duk wani mutum mai tausayi wanda yake tausayin ɗan adam ya ga irin ɗimbin zaluncin da aka yi wa waɗannan yara ko matasa wanda aka ce an kama lokacin da aka gudanar da zanga-zanga, cewa an yi zanga-zanga kamar yadda aka sani, wanda zanga-zangar nan ta haɗa ƙasa baki ɗaya akan abubuwan da suke gudana na tsanani, wanda sakamakon haka aka kama waɗansu ɗimbin matasa, waɗansu daga nan Kano, waɗansu kuma daga Kaduna ne ko Katsina da sauran waɗansu wurare daban-daban, inda aka tattara su aka kai su Abuja da sunan sun yi laifi. Laifinsu shine ma'ana wato sun yi ƙoƙarin kifar da gwamnati ko sun yi da'awar wato juyin mulki ko kifar da gwamnati. Da suka yi me, suka yi wani laifi? Wai sun ɗaga tutar Rasha, shine laifinsu da yasa aka kai su aka kulle su, aka yunwatar da su, aka azabtar da su, duk wani aiki, duk wata wahala aka gana musu, wanda tabbas in ka kalli jikinsu ko yanayinsu ko yadda aka nuno su, za ka ga cewa wanda suka yi musu wannan azaba ba fa so suke su rayu ba, so suke su mutu a ebe su haƙa rami a binne, sai dai da Allah bai kashe bayinsa ba shi yasa ba su mutu ba. Wai laifinsu shine sun ɗaga tutar Rasha. To ko tutar tashin alkiyama dai suka ɗaga, ai iya abin da za a yi musu kenan. Dan na tabbata babu wani mai kujera da yake mulki a wannan ƙasa yau da zai so a ce a tashi alkiyama, dan ya san ba za ta yi masa kyau ba. Masu san a tashi alkiyama a cikinsu, inda su ‘yan kaɗan ne wanda suke ga cewa ƙila alkiyama za ta yi musu kyau. To ko ma menene irin zalunci da yunwatar da su da aka yi da wahalar da su akan laifin da in ka kalle shi laifi ne na ƙage, laifi ne na kar a ce ba su yi laifi ba, don abin da suka aikata, ai muna kallon abin da yake faruwa a wannan ƙasa. Mu yi tsokaci mu kalli kudancin wannan ƙasa, ai akwai waɗansu mutane wanda ba tun yau ba, shekara da shekaru suna da'awar ɓallewa ma daga ƙasar, a raba ƙasar ko su yanka ƙasar.
Ko da mutunci ko ba mutunci, ko da ƙarfi ko da so ko da ba so, su karɓi mulkin kansu, su kafa ƙasar kansu. Wanda an san yanzu maganar da ake, waɗannan mutane hatta kai sun yi jami'an tsaron kansu, sun ma buga kuɗin kansu. Shin waɗannan, idan akwai abin da ya fi juyin mulki a zama laifi, wannan sun yi ko ba su yi ba? Dole ka ce sun yi. Mai aka yi musu? Kwanan nan wani daga cikin shugabanninsu, lokacin da shugaban ƙasa ya tafi London, yana Ingila, shi kuma ya tashi ya kai wasiƙa har ofishin Firayim Minista na Ingila cewa a raba musu wannan ƙasa. Ya kwashi waɗansu mutane suka yi zanga-zanga a ƙofar ofishin Firayim Minista na Ingila da nufin suna son a ɓalle a ba su ƙasarsu. Shin waɗannan ba su yi laifi ba ta ɓangaren mulki ko juyin mulki? Shin har yanzu ba su yi laifin da za a kama su ba? In ka auna laifinsu da laifin waɗannan yara matasa, wane irin laifi za ka kalli waɗancan da shi? Wane irin laifi za ka kalli waɗannan da shi? Amma har yanzu babu wanda aka kama daga cikinsu ko aka ce ya yi cin amanar ƙasa ko ya yi laifi a ƙasa ko ya yi wani abu makamancin wannan wanda za a kira na Allah wadai ko kuma na tashin hankalin ƙasa. Idan muka dawo arewacin wannan ƙasa, yau shekara nawa mun san akwai 'yan bandits suna kidnapping, suna kama mutane daban-daban, suna kaiwa cikin jeji su aje, su kashe waɗansu, su yunwatar da waɗansu, su azabtar da waɗansu, ‘yan uwansu su tattara duk abin da suka mallaka a je a ba su, saki wanda suka ga dama, su kashe wanda suka ga dama. Wanda wannan kisa na 'yan bandits bai bar mata ba, bai bar yara ba, bai bar dattijai ba, kai hatta jami'an tsaro, soja da 'yan sanda, waɗannan mutane sun kashe. Don amma a yanayin abin da suke nunawa, kusan sun kafa ƙasar kansu, tunda waɗanda suke yankinsu ko kusa da su sun ɗora musu haraji, sannan sai sun yadda su yi noma, sannan duk abin da ake so, in aka ga dama a ƙwace gonarka a sa ka shuka, ka yi noma, ka gyara, ka girbe, ka kai musu. Kusan sun raba ƙasa, ba ma wai juyin mulki ba, kaga wanda yana nuna sun raba ƙasar biyu, su ma gwamnati ne a inda suke, suna kisa, suna hukunci, suna duk abin da suka ga dama. Yau shekara da shekaru har yanzu an san su, an san makwantarsu, an san inda suke. An ce an sayi jirage wanda za su gano ko dare ko rana inda suke a yi maganinsu, amma har yanzu ba wani abu da aka yi waɗannan mutane, ko har yanzu su ma laifinsu bai kai na irin waɗannan yara da aka kama, aka azabtar, aka kai su gaban kotu, wanda ma idan ma kotun shi alƙalin in yana da tunani ko lauyan, ai ba alƙalin da yake da tunani zai yadda ma a kawo masa irin waɗannan kotunsa, don ya san dai abin shi kansa zai taɓa mutuncinsa, shi kansa zai taɓa mutuncinsa da matsayinsa da maƙaminsa, kuma yana fatan gama lafiya. Ce a kai waɗannan yara bayan Allah, wato saboda abin da ake tuhumarsu. Sannan idan ka ce juyin mulki za su yi, shin in wanda zai yi juyin mulki a Kano zai yi juyin mulki a bakin titi ko a Rariya ko a Kaduna ko a Katsina? Ina wanda zai yi juyin mulki zai dosa? Ina yake hari? Ina ake zuwa a yi juyin mulki? Wancan fada shugaban ƙasa. To wanda yake a Kano yana ihu, bacin in aka kalli rayuwarsa, halin da ya shiga ma, kai mai mulkin da hannunka cikin sa shi cikin halin da yake a ciki na halin wato ƙaƙanikayi. Kun yunwatar da mutanen nan su da iyayensu da baƙin mulkinku na zalunci. Kun mai da ƙasar cewa kun saya, kun biya, kun sa ta aljihu, sai abin da kuka ga dama. An wayi gari a ƙasa babu wata walwala ta kowace fuska. Idan ka ce ma'aikacin gwamnati ne, ba shi da walwala.
In yayi aikin wata ɗaya, abin da za a bashi bai ishe shi ya ci sati 2 ba, ko ma sati ɗaya ya ƙare. Kusan da shi da wanda baya aikin babu bambanci. Wanda baya aikin baya samun aikin yi. In aka kalli cikin 'yan kasuwa, 'yan kasuwa kaso 80 cikin 100 sun rasa jarinsu, jarinsu ya rushe saboda yadda abubuwan da ake sayarwa an ninninka musu kuɗi ta yadda jarinsu ba zai iya saya ba. Sannan masu sayan sun yi ƙaranci. Sannan zirga-zirga tsakanin nan da can, wane ya tashi ya je wajen wane, ko wance ta je wajen wance, an takura wannan hanyar cewa tafiyar da za ka yi ta hanyar abin hawa ne, ko kana da shi ko ba ka da shi, na haya za ka hau. An zo ta hanyar da za ka rasa abin hawan ko ka rasa kuɗin da za ka hau abin hawan, an tsawwala farashi na man fetur. Fetur ɗin nan a ƙasan nan ake ana da shi a ƙas, wanda ake cewa Najeriya ƙasa ce ta shida cikin ƙasashe na duniya wanda suke da tattalin arzikin man fetur a ƙarƙashin ƙasa. Amma an wayi gari man fetur ɗin nan ya zamanto ya fi komai matsala, ya fi komai wahala, saboda wancan mulki na son zuciya na zalunci. Ai za a iya ɗiban man nan a ƙasan nan, a ramin da yake ko a wurin da yake ko a ruwan da yake. Muna da matatun mai guda uku ko huɗu, don me ba za a gyara ba, a ɗebo man nan a tace shi a matatan mai ta ƙasa, a sayar wa 'yan ƙasa shi da farashin naira ta ba inda dala ta shigo? Dala ba ta shigo a tatarsa ba, dala ba ta shigo a ibansa ba, dala ba ta shigo a sayar da shi ba ko samar da shi. Za a iya yin haka, amma an ƙi yi saboda waɗansu 'yan mutane 'yan tsiraru a cikin ƙasa wanda ba su taka kara sun karya ba, saboda biyan buƙatar su wannan mai, cewa yadda ake ebo shi da wurin da ake kai shi da supply ɗin da ake masa da shigowa da shi, suna samun waɗansu manƙudan kuɗi. Da su rasa wannan buƙata tasu ko samu nasu, gara kowa ya mutu a ƙasar, su aljihunsu ya cika. An talauta mutane talauci na ƙarfi da yaji, an ƙi karɓar shawara. Masana tattalin arziki sun bayar da shawara ta gari, an ƙi karɓa. Duk wani wanda zai ba da shawara an ƙi karɓa. Waɗannan yara an yunwatar da su, iyayensu ba su da aikin yin da za su ba su abinci, ba su da abincin da za su ba su, ba su da yadda za su yi su kai su makaranta. In ma aka ce makarantar gwamnati, makarantar gwamnati ta fi kowace lalacewa. Makarantar gwamnati ba rufi, ba kujeri, ba malamai. To wa zai zo ya karantar in ma yaran sun je su zauna a rana ko su zauna a ƙasa? Ko kuma wa zai karantar da su? Aljannu ne za su karantar da su? Duk wannan ana gani, ba a tunanin kawowa wato al'umma ko ɗauki ko gyara. Marar lafiya in ya tafi asibiti zai fara da katin da za a rubuta sunansa, ba za a rubuta ba sai ya sai katin, sannan kuma ya je ya ga likita, sannan don maganin da za a bashi, ko da Panadol ne, sai ya saya. A cikin wannan rayuwar ake. Babu waɗansu tituna mai kyau. Maganar wutar lantarki ta zama kowa ya riga ya san halin da ta shiga, ba a wannan magana, ba a ma zancen wutar lantarki, ita ma ta shiga layi, an soma mantawa. An saka al'umma cikin wani hali saboda baƙin mulki. Sannan ƙaddara irin waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da suka jawo irin waɗannan yara suke yawaita, ake samun su a ko'ina. Duk sanda wani abu ya taso a samu tarzoma. Mutum ne ka bashi da yunwa, ka bashi ba ilimi, ka bashi ba madafa. Duk inda yake tunanin ƙila zai samu abin da zai ci ya ci, don me ba zai tafi ba? Ana irin wannan abubuwa da irin wannan wato mulki, amma wato aka ce waɗannan yara ai wai sun yi laifi, sun ci amanar ƙasa, sun ɗaga tutar Rasha, don haka aka yi musu hukunci, aka kai su, aka yunwatar da su, aka wahaltar da su, Aka kasu kotu, aka faɗi wani kuɗi wanda iyayensu da kakanni, kai har kakanninsu da suka mutu na lahira, inda za a taso da su ba su da wannan kuɗi, a ce wai da shi za a yi belinsu. Kaga akwai renin hankali. Idan ka kalli irin waɗannan abubuwa da irin wannan abubuwa da suke faruwa a cikin wato yanayi da wannan rayuwa da ake da wannan mulki, sai ka ce wane irin mulki ake yi? Mai sunan mulkin da ake yi? Mai sunansa? Ai an san sunansa, ba ana kiran mai sunan mulkin? A'a, ba kama karya sunansa ba, karka mas sunan da mai sunansa. Eh, gwamnatin Muslim Muslim, ko ba haka take ba? Ba haka ake kiranta ba? Ba da haka aka haife ta arewa ba? Ba haka aka gaya muku ba? Kuka yadda Muslim Muslim, kuka dangwala ƙuri'a. Sunanta fa gwamnatin Muslim Muslim, ko ba haka ake kiranta ba? Tun daga gwamnatin Muslim Muslim ne, ko kuma kamar yadda Allah ya ji kan Sheikh Yusuf Sambo, ba dan ya mutu ba, yana cewa gwamnatin Muslim Muslim. Yawa, to gwamnatin Muslim Muslim, in ko gwamnatin Muslim Muslim ce, ai tana da malamai su ma na Muslim Muslim ko a arewa, wanda suka kasa ta a tire, suka tallata ta, suka sayar da ita, aka karɓa aka saya, suka yi huɗuba, suka yi nasiha, suka yi firi huɗuba, suka yi wa'azi, suka yi duk abin da suka yi, suka sai da Muslim Muslim ko? Tunda ku akwai malamai na Muslim Muslim kuma gwamnatin Muslim Muslim, to ya kamata su waɗannan malamai na Muslim Muslim su ya kamata mu baiwa saƙon littafin Muslim Muslim na Alƙur'ani, su kaiwa gwamnatinsu na Muslim Muslim. Mu tunatar da su da waɗansu ayoyi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci illar zalunci da sakamakon zalunci, da inda azzalimi zai samu kansa duniyarsa da lahirarsa. La'alla waɗannan malamai za su iya kai wa wannan gwamnati tasu waɗannan ayoyi, tunda su ne malaman. Ai su ya kamata su je su kai wa wannan gwamnati tasu waɗannan ayoyin, su karanta musu, su fassara musu dangane da abin da ya shafi irin tuƙin da ake yi na zalunci. Ubangiji Subhanahu wata'ala, idan muka dubi littafin Allah Alƙur'ani, ayoyi da dama, a wuri da dama, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci azzalimi da zalunci da sakamakon zalunci. Waɗannan malamai ƙila ko sun manta waɗannan ayoyi, ko haddar da suka yi sun manta, ya kamata a ce mu tunatar da su, mu kuma ɗora hannunsu akan waɗannan ayoyi don su kaɗe wa ƙur'anansu ƙura, su karanta, su kuma gaya wa wannan gwamnati tasu. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala can cikin Sura ta 6, aya ta 21, Suratul An'am, Ubangiji yana cewa innahu la yuflihu zalimuna. Allah ya ce lalle ku ji ku sani, azzalimai ba za su taɓa rabauta ba. Ma'ana duk yadda za azzalimi yayi zalunci, ƙarshensa da ana zalunci a rabauta, da uban azzalimai na farko na duniya shine Fir'auna. Karanta Ƙur'ani ku ji ina Fir'auna ya ci nasara, ina ya kwashe da mara, ina ya gama lafiya. Malamai wasu suka ce sai da ya share shekara 400 yana mulki, ko ciwon kai bai taɓa yi ba, yana lafiya, yana zuba mulki, yana zuba zalunci. Yau ina Fir'auna yake? Ya zama tarihi, ya tafi, ya zama tarihi. Me yayi, adalci ko zalunci? Ya ci nasara ko bai ci ba? Bai ci ba, ya gama. Sannan mu koma guri na biyu har yau, mu gaya waɗannan malamai su koma sura ta biyu, ita ce Suratul Baƙara, aya ta 188. Ubangiji yana cewa wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimina. Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Ku gaya wa waɗannan masu mulki naku, Ku gaya musu cewa Allah fa ba zai taɓa shiryar da azzalumai ba, akan ɓata za su rayu, akai za su halaka, akai za su mutu in ba su yi sa'a ba. Abu na uku, can cikin sura ta 3, Suratu Ali Imran, Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin aya ta 57, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wallahu la yuhibbu zalimina. Allah baya son azzalimai. Shin wanda Allah ya ce baya son sa, yana jin zai ci nasara a wannan duniya? Yana jin zai gama lafiya? Yana jin abin da yake mai kyau ne daidai ne? To malamai, ku ji, ku faɗa musu wannan. Mu koma abu na huɗu har yau cikin wato sura ta 25, Suratul Furqan, aya ta 37. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin tanadin da ya ajiye wa azzalimai, irin wato BIFin da za a sa su, irin special package da za a ba su, irin wato wurin da za a ashe su, seven star, inda za a kai su, inda can ne makoma. Allah ce wa a'tadna lizzalimina azaban alima. Wannan shine accommodation, shine ɗaki, shine makwanta ta azzalimai, inji Allah ya ce mun tanadar da ita. Ba wai sai nan gaba za a yi ta ba, tana nan ajiye, ɗakin yana rufe da gado da komai, har da bargo, amma ba irin naka ba, bargon wato da shimfiɗa kuma da katifa, amma ba katifar royal ba. Allah ce lahum min jahannama mihadun, sai ce mai wa min fawqihim ghawashun. Cikin wutar jahannama suna da wata shimfiɗa, amma ba ta katifa ba, suna da wani bargo, shi ma bargon wuta ce ta jahannama. Allah ce ya ce can ne matanada ko accommodation ɗin da aka ajiye wa azzalimai. Malamai, ku gaya musu wannan, su tuba su daina zalunci. Wuri na biyar, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan mun koma cikin sura ta 17, aya ta 82, cikin Suratul Isra, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai wala yazidu zalimina illa khasara. Azzalimi ba zai taɓa samun ƙaruwar komai ba duniyarsa da lahira sai asara, sai taɓewa. Shi yasa malamai suka ce in za ka yi zalunci, wanda za ka zalunta, ai duk sanda za a yi zalunci, da wanda zai yi zaluncin da wanda za a zalunta, wane ne mai ƙarfi, wane mai fawa? Wanda zai yi zaluncin ko wanda za a zalunta? Wanda zai yi zaluncin shine mai fawa ko shine kuma mai ƙarfi, shine yake da damar yin zaluncin. Sai malamai suka ce sanda kai azzalumi za ka yi zalunci saboda fawarka, to kuma ka tuna fawar Allah a kanka. Fawar Allah a kanka ta fi fawar da kake da akan wanda za ka zalunta. Duk irin fawarka akan wanda za ka zalunta, ta Allah a kanka ta fi tasa, ta fi taka akan wani. Su tuna wannan cewa wato su tuna makomar ko zalunci ba abu ba ne wato mai kyau. Mu sake koma cikin wato sura ta 2 har yau, aya ta 270. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa malin zalimi na mala'ikun mutuwa suka wabce shi, ga sojoji, ga civil defense, ga 'yan sanda, ga security na ciki da na waje, ga bindiga, ga tsaro, ga mi. Mala'ikan mutuwa ya daro. Waja'at sakratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid. Sai ga mutuwa ta zo, mutuwan nan ta sauka, kuma Allah ya kira ta bil haqqi, bil haqqi annaka tamutu, cewa tabbas ka yadda baka yadda ba sai ka mutu. Kuma aka mutu din, kuma aka ɗauki wanda ya mutu aka kai shi ina? Aka kai shi Ingila ko Amurka? Ina aka kai shi? Wani rami aka kai shi, sunansa kabari. Aka haƙa, aka sa masa alawayyo, wani likkafani.
Wanda a rayuwarsa ba zai taɓa yadda a yi masa ko ɗan shara da shi ba, ya zama ita ce tufarsa ta ƙarshe da zai shiga wani gida nasa da ita. Aka sa masa, aka ajiye shi, kowa ya dawo da masoya, da wanda suke, da wanda ya baiwa makami kaza, da wanda ya shugabantar da shi kaza, da wanda ya ba kwangila iri kaza, da wanda ya baiwa ajiyar abu kaza. Duk suka taru suka kai shi, suka sa shi a nan, suka dawo. Ina yake? Ya tafi ya dawo? To na yanzu fa, su suna jin sun wuce wannan kenan ko? So tuna irin wannan rana, kome ta daɗe tana zuwa kansu. Da mulki yana hana mutuwa, da waɗancan ba su mutu ba. Da abin duniya yana hana mutuwa, da waɗancan ba su mutu ba. Da likitoci suna hana mutuwa, da waɗancan ba su mutu ba. Da a kai marar lafiya asibiti ƙasar waje yana hana mutuwa, da waɗancan ba su mutu ba. Duk abubuwa da security kaza kaza duk yana hana mutuwa, da waɗannan wato ba su mutu ba. Waɗannan ayoyi da muka kawo a wurare daban-daban cikin Alkur'ani, wanda saƙo ne zuwa ga waɗannan malamai su isar wa waɗannan shugabanni nasu, su gaya musu Allah, su tunatar da su, tunda su malamai ne na addini, su tunatar da waɗannan shugabanni da suke zuwa wajensu, su gaya musu illar zalunci. Waɗannan ayoyi da suke magana akan zalunci da sakamakon azzalimi ba fa sun ƙare ba ne, suna nan da yawa, ba kuma ba mu san su ba ne, ba kuma ba za mu iya kawo su ba ne, ba kuma mun gaza kawo su ba ne, sai dai mun taƙaita musu da waɗannan ayoyi guda shida, za mu cika musu da ta bakwai cikin wato sura wato ta wato za mu cika musu da ta bakwai cikin sura ta 12, aya ta wato 42. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kai ɗan adam, kai mutum da kake ganin azzalimi yana zalunci, yana watayawa, yana jin daɗi, yana rayuwa ta garaɓasa, rayuwa taka danshi, taka raushi, taka raɓa. Kai ne hankalinka a tashe, kai kake neman dusar da zaka ci, dan yanzu wanda ba shi da akuya ma yana sayan dusa don ya ci. Da dusa ta awaki ce sai awaki, ma yanzu dusan ma saya ake dan a ci. Wani ma ga dusar ba kuɗin sayan dusar, ya rasa yadda zai yi, ba kuma dan ya gaza ba ne, ya yi iyayensa tun yana tsaye, tun yana tafi ana dukansa har ya tsaya, aka ci gaba da dukansa har ya zauna, aka ci gaba da dukansa har ya kwanta. Ana yi masa duka ta ko'ina. Sai ka ce waɗannan azzalimai ai sun ci bulus. Sai Allah ya gaya maka ba haka ba ne, ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Sai Allah ya ce kai kada ka zaci Allah marabkani ne, ko ya gafala, ko bai sani ba, ko bai gani ba, ko bai san abin da azzalimai suke ba. A'a, Allah ta lalaye musu. Allah yana yi wa bayinsa talala, landa idan ya kama baka da wani lauya ko alƙali ko wani corruption da zai kwato ka. Shi Allah in ya kama, kamu ne na ƙarshe. Don haka Allah ya musu talala, ya ba su dama guda biyu, ko ta yin zaluncin ko ta gyara zaluncin. Su gyara zaluncin don tausaya wa kansu, ba wai tausaya wanda ake zalunta ba, kafin waccan rana da Allah ya kira ta, ranan da Allah ya kira ta yawmun tashkhasu fihi al-absar, ranan da wato idanu za su kafe, idanu ba ƙiftawa, tashin hankali, zuciya ta zo maƙogwaro, tashin hankali ya kai matuƙa, ga kuma duk ayyuka munana da mutum ya aikata ga su a gabansa an kawo masa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min su'in min khairin wa ma amilat min su'in muhdara, cewa da ranan da kowace rai za ta ga ma amilat min khairin, abin da ta aikata na alkhairi, wa ma amilat min su'in, Da mummunan aikin da ta yi, muhdaran, gashi an kawo mata, mala'iku sun kawo, an baka fayil ɗin, an baka littafin, an yi maka list ɗin abin da ka aikata, a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka da kanka, yau ka yi wa kanka da kanka hisabi. Mutum ya karanta, ya ga ayyukan asha, ya ga zaluncin da shi ya yi, ko ya sa aka yi, ko aka yi lokacin mulkinsa, ko aka yi da hannunsa, ko da shawararsa, ko da faɗarsa, ko da goyon bayansa, ko da ƙaunarsa, ko da sansa, ko da jin daɗinsa. Duk gashi, yau matajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Gashi ya karanta, ya ce wawudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi. Ka wannan littafi aje, mala'iku su kawo, waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. A kawo kowace rai, a koro ta alkiyama da mala'ikan da ya tuƙo ta, da wanda zai yi mata shaida, da littafin da ta yi na ayyukan da aka yi, an yi rikodin ɗinsa, a danƙa masa. Kowane mala'ika ya kawo wannan littafin. Lannan kotun alƙalin Allah ne, kuma rannan lauyan ma Allah ne. Kana jin wannan kotun akwai corruption, akwai tuka da warwara, akwai an ɗaga shari'a sai gobe, akwai sai an jima, akwai a nemo shaida? Wannan kotu ce alƙalin ahkamul hakimina ne, kuma alƙalin ya alamu ma tukfi sudur, ya san meye ma a zuciyarka. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukfi sudur. Allah ya san maha'inciyar idanu, ya san me zuciya ta. Shine fa alƙalin wannan rana, kuma shine zai yi shari'a, kuma shi zai karɓo wa wanda aka zalunta haƙƙinsa. Kai bawa da aka zalunta, kana jin a wannan kotun haƙƙinka zai fito ko ba zai fito ba? A kana jin lauyan naka ba zai iya karɓo haƙƙin ba? Kana jin alƙalin zai danna haƙƙin ne? Alƙalin shine lauyan, alƙalin shine Allah, kuma lauyan shine Allah, kuma mai karɓo haƙƙin shine Allah, kuma wanda ya san azzalimin shine Allah, wanda ya san zaluncin da aka yi maka shine Allah. A wannan rana mala'ika zai ce haza ma ladayya atid, ga abin da na halarto dangane da wannan. A baka littafin, fara karantawa, ka ce ya wailatana mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin fayil ne? Duk wani laifi babba da ƙarami, wannan ma ni ban ce ayi ba, kai wannan ma da na ce ni ina ce ma ba ai, kai wannan ma meye? Ya ga duk Allah ce wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka aikata rannan gashi a gabansu a halarce. Karkace zalunta su za a idan sun yi zalunci. Sai Ubangiji ya ce wala yazlimu rabbuka ahada. Allah baya zaluntar kowa. Dan kai kayi zalunci, Allah ba dai an abubuwan dai sai a hankali. Ka san talaka shi ma shegen mutum ne, ka gani, amma dai a duba, ka san su sun cika korafi, mutanen banza ne, ka san talaka mutumin banza ne. To shi fa wanda ake faɗa ko mai faɗan, su ba mutanen banzan ba ne, su ma dai tabbata. Inda akwai abin da zai tabbata sai a ce adalci ne. To wanda ya adalci ma bai tabbata ba, ya koma ga Allah. Sai wanda zai zalunci shine zai tabbata. Ya kamata su ji tsoron Allah, su gaya musu wannan, dan su ne makusantansu. Ebota su je su gaya musu. Sannan kiranmu na ƙarshe ga majalisar dattijai da ta wakilai, lalle su tashi su ga irin wannan zalunci, musamman abin da aka yi waɗannan yara, su ga lalle sun tsaya sun yi wani abu a kai. Ba za mu ce su yi kaza ba, su sun san me ya kamata su yi a doka, su yi abin da ya kamata. Sannan kiranmu har yau ga wato ɓangaren lauyoyi, ko ka ce ƙungiyar lauyoyi, lauyoyi sai mu ce na ƙasa baki ɗaya, tunda zalunci ne, mun san ba za mu ce iya lauyoyin arewa ko musulmi ba, hatta lauyoyin kudu akwai wanda suke ga wannan, sun ga wannan ba adalci ba ne, ba daidai ba ne, su ma su shiga Su ga wace irin rawa ya kamata su taka wajen karɓo waɗannan matasa haƙƙinsu, sai abin da ya kamata. Sannan akwai ƙungiyar da ake kira ƙungiyar haƙƙin ɗan adam komi? Eh? Mene? A kare haƙƙin ɗan adam. Su matin da waɗannan mutane ‘yan adam ne, waɗannan matasa a ciki ba, sai irin waɗannan abubuwa na zalunci an kalle su, an ɗaga ƙafa, an gyara. Muna fatan Allah ya sa a gyara. Kullum kiranmu ko fatanmu wato a ce an gyara, a ce an ga kurakurai an gyara su. Masu kurakurai da wanda aka yi wa kurakurai, fili ko farfajiya ta duniya na tunatarwarmu ko jawo hankalinmu akan wannan wato abu da ya faru. Sai mu ce kan darasinmu a littafi. Akwai lokaci ko babu?